Sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa an yi amfani da sa hannun tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari na bogi don cire dala miliyan 6.2 a babban bankin Najeriya CBN. Tirƙashi. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda ake zargin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da wannan almundahana na maƙudan kuɗaɗe. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin da hakan ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. An ci gaba da shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Godwin Emefiele a babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda aka tabbatar wa kotun cewa binciken kimiyya ya nuna cewa an yi amfani da sa hannun bogi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari wajen cire kuɗi dala miliyan 6.200,000 don ɗaukar nauyin masu sanya idanu na ƙetare a zaɓuɓɓukan ƙasar. Wani shaida da EFCC ta kira mai suna Bamayi Meriga ya tabbatar wa kotu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hamza Mu'azu cewa binciken kimiyya da aka yi wa takardun da aka sanya hannu a kansu don cire kuɗin ya nuna cewa sa hannun da hatimi da aka yi amfani da su wajen cire kuɗin ba daidai suke da na ainihi ba. Ya kuma tabbatar da cewa sa hannun ba na tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba ne Muhammadu Buhari, kuma ba na tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ba ne. An gabatarwa alƙalin da ke jagorantar shari'ar takardun biyu masu ɗauke da umarnin shugaban ƙasa a matsayin shaida, sannan kuma ya amince da su. Bayan da lauyoyin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele suka nuna ƙorafinsu game da takardun, shaidar ya ce shi ba ma'aikacin EFCC ba ne kuma ba hukumar ce ke biyansa ba. Lauyan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele, Matthew Burkaa, ya nuna rashin amincewarsa da shaidar, yana mai cewa shaidar ya yaudari kotun ne don kaucewa tambayoyin da za a yi masa. To sai dai lauyan masu shigar da ƙara Rotimi Ayodepo bai ji daɗin kalaman lauyan wanda ake ƙarar ba. An dai ɗage shari'ar zuwa ranar 11 ga watan Maris domin ci gaba da shari'ar. Godwin Emefiele na fuskantar shari'a a kotun kan laifuka guda 20 da suka ƙunshi zargin cin hanci da haɗin baki da cin amana da amfani da sa hannun bogi wajen cire kuɗi har dala miliyan 6.230,000. Ana zarginsa da sa hannun bogi na tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya wato Boss Mustapha wajen cinye kuɗi ta hanyar wajen cire kuɗi ta hanyar da bata dace ba. Turƙashi. To masu sauraron, wannan shine gamayyar zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele akan badakala, wato na yin amfani da sa hannun bogi da hatimi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Fatanmu da burinmu shi mai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana gaskiya, sannan kuma muna ci gaba da kira zuwa kotu da alƙalai da su tabbatar da cewa an yanke wa duk wanda ake zargi wato da aikata wannan laifi hukunci wanda ya daidai da shi. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara tona asirin waɗanda suke ci gaba da wawure kuɗaɗen al'umma a Najeriya, yayin da al'ummar ƙasar suke ci gaba da shiga wato wani hali na mawuyacin hali. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.